Ra'ayoyi dai na ci gaba da bambanta tun bayan kashe Sarkin Gobir, yayin da ɗaya daga cikin manyan malamai, Dr. Abdulmutallib Gidado, ya aika wa 'yan bindiga wani saƙo mai cike da ban mamaki. A inda ya ba wa 'yan bindigan shawaran kan cewa tunda abin har ya fara isowa kan sarakuna, alamu na nuna cewa za a iya kawo ƙarshen wannan matsala nan kusa. Abin da ya sa dama ba a kawo ƙarshen matsalan tsaro ba saboda kasantuwar cewa ta shafi talaka ne. Dr. Abdulmutallib Gidadan ya shawarci 'yan bindiga kan cewa duk matakin da za su ɗauka dangane da garkuwa ko kashe-kashe ya ƙare a kan sarakuna, tunda har sun fara isowa kan sarakuna. Ya ce wannan abin a jinjina musu ne. Tun da dama abin da ya sa sarakuna da kuma sauran shugabanni ba su faɗa a ji ba su ɗauki matakai kan harkokin ko ta'addancin 'yan bindiga ba saboda abin bai zo kansa ba, amma tunda abin ya fara zuwa kan sarakuna, to alamu na nuna cewa za a iya kawo ƙarshen tsaron da ke damun mutane a arewacin Najeriya. A inda Dr. Abdulmuttalib ɗin daidai ya ci gaba da yin nasiha zuwa ga sauran masu faɗa a ji a ƙasar cewa in ba su ɗauki matakai ba, to kamar yadda fa lamarin ya zo kan Sarkin Gobir, su ma na iya isowa kansu sakamakon sakacin nasu. Dama tun farko dama talaka ke shan wahalan garkuwa da mutane sakamakon yadda al'amarin ya gawurta a arewacin Najeriya. A inda ya faɗa wa 'yan bindiga kan cewa fa duk talakan da suka ɗauka suka kashe ko kuma suka yi garkuwa da shi, babu fa abin da zai biya musu na buƙata, sakamakon shi ma ɗin bai ajiye ba, bai ba wa kowa ajiya ba. Amma in suna son biyan buƙatar su, su fara taɓa manyan Najeriya.
Yanzu to su ba mutane ba ne, ba su da rai? Ina dubban mutanen da aka kashe ko ake kashewa? A jiya ma an kashe wasu a yankin Gobir ɗin. To amma madalla da kuka fara taɓa sarakai, ku ci gaba da taɓa su, ku ci gaba da kashe su, ku ci gaba da kashe 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar sanatoci, ku ci gaba da kashe malamai na musulunci manya, ku ci gaba da kashe wannan. In kuka yi wannan, to shine mafitanmu. Mun san gwamnati za ta tsaya ta yi maganin ku. Naka dan Allah ku ci gaba da kashe mu, ku daina kashe talakawa. In kuka ta kashe talakawa, ba za a mana maganin ku. Rinka duba manya manya ku rinka kashewa. Yanzu sarki wanne da wanne za ku kashe? Yanzu wane gwamna za ku kashe? Yanzu wane dan majalisar jiha za ku kashe? Yanzu wane dan majalisar tarayya za ku kashe? Yanzu wane sanata za ku kashe? Yanzu wane malami za ku kashe? Wane mai kuɗi za ku kashe? Waɗannan manyan muke so ku fara kisa, sai mu ga yadda za a yi a ƙasar. Mun tabbatar in kuka fara kashe su, to za a yi maganin ku. Dan girman Allah ku fara kisa su, domin so muke mu a tsayar da ku. Wannan shine babban abin da muke so. Dan mutum ɗaya, biyu, uku, 10, za mu iya ba da mutum 100 ƙwarara don sauran al'umma su zauna lafiya. Ƙwarara, ba wai gama gari ba mai sai da yalo ba, irin wannan ba, mai noma, ƙwarara 100 wanda ƙasar za ta jijjiga, su muke so a kashe a bayar. Ku ga za a ci gaba? Wallahi sai an fatattake su. Madan ka kashe wani sakare akan a noma mai kai, shi ma bai da ko sisi, wataƙila lahiran ma da ka kai shi tafi kyau a wajen shi. Kana fama da talaucin nan, mutum ya miƙa ka lahira, ya miƙa ka aljanna, ai alhamdulillah. Me kake nema a duniyar? Da haka ku zo da Allah duk kun gaggauta miƙa mu aljanna. Ba ma jin tsoron mutuwa, domin mun san sai lokaci yayi. Duk bala'in ka baka.
Kuma da wannan ne za mu fita daga cikin hatsarin da muke ciki. Tabbas Najeriya tana buƙatar addu'a. Wallahi matsalar Najeriya ta fi ƙarfin matsalar yunwa. Matsala ce da an seta arewa akan wani gwadabe da zai sa wani lokacin lokaci kankane in ba mu hankali ba, wallahi sai mun ruguje, wallahi sai mun rushe gaba ɗaya, sai ka rasa inda zaka zauna, sai ka rasa. Da haka za ga ya zama wajibi ga shugabanni na ko'ina na siyasa wanda suke shugabanci na kowace jam'iyya na kowane gari, wallahi wajibi ne sai sun haɗa kai sun ceto talakawa daga bala'in da suke ciki, domin duk abin da suke samu a duniya dukiyar talakawa ce. Yanzu ku tuna lokacin da talakan Najeriya yana samun abinci, yana samun magani. Dan Allah, ga talakan Najeriya yana bore ko yana zanga-zanga? Baya yi. Da haka a wani lokacin in ka ce da 'yan zanga-zanga kasi, ba wai kana cewa kasi ba ne don ba su da haƙƙin yi, a'a, kana cewa kasi ne don kan ɓata gari su shiga su lalata al'amura, ɗan yanayin da ake ciki ma su lalata shi. Amma duk wani laifi da shugabannin Najeriya za su yi musu bore, wallahi sun yi shi. Tun daga 99 suke sace dukiya al'umma, sun tsaya ta ƙasar. Mu 'yan arewa shugabanninmu sun tsaya a matsalar Kowa sai ya zama shugaba, kowa sai ya zama jagora. Su sun haɗa kai. Yanzu kudu noman da suke yi, ka ba da shekara 5 sai mun zo muna neman abinci a gurinsu. Saboda me? Saboda mu duk guraren noman namu an seta mana bandit, an seta mana insecurity, ba dama mu je mu noma. Su kuma suna raya gurinsu, suna yin noma. Su duk inda gansu shugabanninsu na siyasa ko suna faɗa, suna iya haɗuwa su kawo wasu ga garinsu ci gaba. Amma mu shugabanninmu in suna faɗa, hatta haƙoƙin musulunci ba sa iya ba juna. Wani za ga wani saboda Kwankwasiya ko Gandujiya, za a yi wani mutuwa ba zai je mai ta'aziyya bayan haƙƙi ne. Zai ga wani ba zai mai sallama ba, zai zagi wani, zai ci mutuncin wani, kai zai iya zubar da jinin wani. Bayan manzo Allah ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum. Kuma wannan talakan da ake sa a cikin wannan matsalar, wallahi ba wanda yake morar abin da gwamnatin take yi, ko wacce ta yi da ko wacce take yi yanzu. Sai dai kawai ka ji a rediyo, wani ya saci kuɗi biliyan kaza, wani ana tuhumarsa da biliyan kaza, wani shinkafa buhu kaza, wani kaza buhu kaza, duk sun sace. Ku kuma sun baku kuna nan kuna rigima da juna. Wani yana nan yanzu su ne da gwamnati, kai kuma ba ku ne da gwamnatin ba, amma da kai da shi ba wanda ya mori mora naira ɗaya har yanzu. To me amfani yana da gwamnati bai mora ba? Ina amfani? Ba ta da wani amfani. Lahira za ka je a saka ma? A duniya za a saka ma. Kuma duk yadda kake gani a wani lokacin fa, wannan shugabannin siyasar su ba sa gabar da za a gan za ga suna kashewa, suna tafa, suna dariya, saboda wancan ya san lokacin ina kai na ɗebi abin da zai ishe ni, yanzu na bari kai ma ka zo kana ɗiba abin da zai ishe ka, mai na bakin ciki. Duk irin abu ɗaya ne, ba sa ba wani bakin ciki, saboda wannan ya ɗiba yana kula da rayuwarsa, kai kuma dama yanzu ka shigo, kai ma kana ɗiba gwargwadon iko. Eh, kana ɗiba gwargwadon iko. Amma ku talaka kullum a haɗa ku rigima. In an ba da palliative, yanzu an ce za a raba mutane 23,000 palliative daga federal gama, bayan Kano muna da mutane sun kai miliyan 20, za a raba 23,000. Me amfaninsa? Bai da amfani. Wani ma an bayar, shugabannin su suke cinyewa, su sace dukiyarku, su sace kudadenku, su jahiltar da kwakwalenku, su cutar da iyayenku, amma still ku zo kuna bin su, kuna faɗa da juna, kuna zagin juna, kuna gaba da juna, bayan Allah ya hana ku wannan, amma saboda waɗancan shugabannin siyasa kuna yi. Su ka iri ɗaya ne. Yau wanda ya yi gwamnatin Gandujiya ta wuce, yau in ya dawo cikin Kwankwasiya sai an kimanta shi, an daraja shi. Kai da ka tsaya kana ihu kana zage-zage akai, ba za a mutunta ka ba. An gwamnatin Gandujiya ce, yau ɗan Kwankwasiya babba ya fita ya koma can, sai sun mai da shi ɗan uwa. To wallahi mu shiga taitayin mu, kan mu zo duniya mu sha wahala, mu je lahira kuma a gama da mu. Abin da ya kamace mu shine mu tsaya mu nutsu, mu nema wa kanmu yanci. Kuma in muna son mu fita daga bala'in da muke ciki, da malaman al'umma, da shugabannin al'umma, da masu kuɗin al'umma, da 'yan bokon al'umma, da talakawan al'umman nan ta arewa, wallahi sai sun haɗa a waje ɗaya, sannan za su iya maganin makircin da aka yi musu. Wallahi da kun san girman makircin da aka yi mana, ba za ku iya bacci ba. Wata rana wani daga cikin shugabanninmu na Izala yake bani labari, ya ce sun yi mitin da wani, yana gaya musu cewa bala'in da ke tunkaro arewa, da kun san abin da na sani da ba za ku iya yin bacci ba, saboda an seta mana makirci ya kama mu. Wallahi wata magana ba ta faɗa ba ce wajen karatu, amma dai abin da mu ce shine an seta mana makirci ya kama mu. Wallahi in aka ci gaba da haka, shekara 5, shekara 10, za mu zama destroyed, sai dai in Allah ya kama da ɗauki da agaji. Don haka da shugabannin siyasa, da shugabannin mulki na arewa, da malamai, da masu kuɗi, da 'yan boko, da kuma matasa, wallahi malam sai an haɗa a guri ɗaya, an yi tunani, an san abin da ya kamata a yi. In ba a yi ba, to bala'in da yake gaban mu Allah ne kadai zai iya zai mana maganin sa. Shi kuma Allah ba zai mana magani ba sai mun tashi mun yi abin da ya dace. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin.
Maganganun dai na Dr. Abdulmutallib Gidado, wasu suna ganin maganganun nasa akwai kurakurai a ciki, sakamakon yadda ake ganin cewa fa abin da ya sa aka hallaka sarkin Gobir yana da alaka da kishin talaka da al'umma.
Hallaka sarakuna irin waɗannan ko shakka babu babban hasara cewa al'umma, sakamakon yadda suka yi tsayin daka wajen ƙoƙarin ganin sun ƙwato 'yancin al'ummar su da yankin su, kuma da ƙoƙarin kore baiwa 'yan ta'adda mafaka a kowane irin guri. Wanda ake ganin cewa dalilin da ya sa ba dai aka samu daman kashe shin yana da alaƙa da wata yarjejeniya da aka buƙata sarkin ya yi. Kamar yadda labarin ya ta yaɗuwa a kafar sadarwa, ake cewa laifin da sarkin Gobir ya yi aka kashe shi shine gwamnatin jihar Sokoto ne ta kira taron kan sha'anin tsaro wanda ya haɗa da manyan sarakuna na jihar. Bayan kammala taron kan tsaro, an umarci sarkin Gobir akan ya sanya hannu a takarda ya amince Fulanin daji su dawo cikin gari, wai za a yi sulhu da su. Shi kuma sarkin Gobir ya ce gaskiya ba zai iya saka hannu ba, domin baya so a ce shi ne sanadin dawowar barayin daji cikin gari, wanda aka ce wai sun tuba. Wanda ya ce shi bai san da wani irin ido zai kalli al'ummarsa ba idan hakan ta faru. Ya ce amma duk da haka shi dai bai da ikon ya hana gwamnati aiwatar da abin da take so, amma dai shi bai da hannu a cikin wannan lamari. Jim kaɗan ne dai bayan kammala wannan taro, akan hanyar sa na dawowa aka tura barayin daji suka kama shi tare da yaransa, wanda daga ƙarshe suka kashe shi. Dama dai manufarsu shine su kashe shi sarkin saboda ya bada haɗin kai ba akan cin amanar da ake so a yi. Wanda wasu ke ganin cewa kuma fa idan har abin da aka faɗa gaskiya ne, in dai ana so a yi sulhu da 'yan bindigan, to ai bai kamata sarkin Gobir ya ki amincewa ba, sakamakon yadda 'yan bindigan kullum suke zubar da jinanan mutane, kuma duk ana neman hanyar da za a tsaye da zubar da jinane, wanda ake ganin cewa wannan hanyar da aka kama ita ce mafita. Domin idan ba a yi sulhun da su ba, za a ci gaba da yin amfani da su wajen ƙoƙarin ruguza wannan yanki namu. Wanda ake ganin cewa sulhun shine zai kawo ƙarshen tashin tashinan da ake ta fama da shi shekara da shekaru, yayin da gwamnati ba ta da shirin yaƙar su. Amma inda gwamnati tana da shirin yaƙar su, ya kamata ta yaƙe su kamar yadda ake sa ran a koda yaushe.